Za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ga duk wanda ke yi wa zaman lafiyar Najeriya zagon ƙasa. Gargaɗi mai ƙarfi kenan daga babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, inda ya ce duk wanda ke da nufin lalata haɗin kan Najeriya za a ɗauke shi a matsayin maƙiyi ga ƙasa. Janar Musa ya yi wannan gargaɗi ne a birnin Kebbi yayin taron Majalisar Sarakunan Arewa da aka gudanar don ƙarfafa haɗin kan al'umma da ɗorewar zaman lafiya da tsaro a arewacin Najeriya. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa Christopher Musa ya ce rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da kare ƙasar daga duk wata barazana, tare da kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai wajen tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A cewarsa, duk wanda aka kama yana aikata wani abu da zai kawo cikas ga mulki ko zaman lafiya da haɗin kan Najeriya, to a shirye suke domin murƙushe shi. Janar Musa ya yaba wa Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku da sauran sarakunan Arewa bisa gudunmawarsu wajen wanzar da zaman lafiya da ɗorewar haɗin kai a yankin baki ɗaya. Ya kuma umarci jami'an tsaro da su yi aiki da ƙwarewa wajen yaƙar masu laifi. Yana mai cewa suna da cikakken izini don ɗaukar duk wani mataki kan duk wanda ke barazana ga rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.